Shugaban ƙungiyar sasancin ta Arewa ya yi nuni da cewa ƙarfin bindiga kaɗai ko harbin bindiga ba zai kawo ƙarshen matsalar tsaron da ƙasar nan ke fama da shi ba. Dr. Awal Abdullahi ya ƙara da cewa idan aka kammala taron kuma ya yi nasara, matsalar tsaron da ake fama da ita a ƙasar nan za ta ragu da aƙalla kaso 70.
Abin da ya kawo mu fada mai martaba sarki shine domin mu sanar da mai martaba sarki irin shirye-shiryen da muke da shi na taro da zamu yi na kwana 3 na Fulanin Najeriya da ma Afirka. Mun gayyato arɗoɗi daga jihohi 36 na Najeriya da kuma Abuja a guda 556 wanda za mu yi wannan zama da su. Bayan wayannan arɗoɗi, mun gayyato sarakunan Fulani daga ƙasashen Afirka da suke makwabtaka da Najeriya. Duka wayannan sarakunan Fulani nan, arɗoɗin nan, sun amince za su halarci wannan taro kuma za su ba da irin gudunmuwarsu. Me dalilin da ya samu gayyace su? Saboda akwai dangantaka tsakanin Bafulatani da Bafulatani ko ina yake a duniya. Sai aka yi tunanin wai harbin bindiga ko kashe-kashe da harbe-harbe shi zai kawo ƙarshen wannan matsalar tsaron da ake fama da ita, musamman wanda ake danganta ta da al'ummar Fulani. To ina ganin kuskure ne a ce wai harbe-harbe zai kawo ƙarshe. Amma idan za a zauna a teburin sulhu na tattaunawa, su arɗoɗin nan da sauran al'ummar Fulani da za su halarci taron nan su yi bayanin menene matsalar su. Idan sun yi kuma, su da kansu su fito da abin da suke tunanin shine mafita ga matsalar su. Ita kuma gwamnati ta ɗauki kasidar da aka gabatar na wannan taron, ta fitar da tsari na gajeren zango, matsakaicin zango da dogon zango na yadda za a warware matsalolin Fulanin nan. Ina tabbatar maka idan an yi haka, bisa ga irin alkawarin da muka samu daga wajen shugabannin Fulanin, za a samu maslaha kashi 70 cikin 100, za a samu warwarewar matsalar tsaron nan.
Ya kuma ce sun riga sun tattauna akan batun taron da dukkanin ardoci na Fulani da aka gayyato, wanda a cewar shi idan aka kammala taron za su miƙa dukkanin abin da aka tattauna wurin taron kuma da shawarwarin da aka yanke ga gwamnatin tarayya domin ɗaukan matakin da ya dace. Shi ma da yake mai da jawabi, mai martaba Sarkin Katsina Alhaji Abdulmumin Kabir Usman ya bayyana jin daɗin shi da godiya akan ƙoƙarin ƙungiyar. Uban ƙasar ya ba da tabbacin goyon baya da dukkan tallafi daga masarautar shi, sannan ya yi alƙawarin halartar taron idan lokacin ya yi.
Mr. President, I'm very happy. Na ji daɗi ƙwarai da gaske kuma like I promise, yes. To ga mu tsoro yadda gaskiya inda ya kamata ga wanda ya kamata da lokacin da ya kamata. Ya kamata. So I promise President zan zo wajen ku abin zan ga muku abin da ya kamata a yi, wanda kuma ya kamata a avoid. Wannan ƙungiya gaskiya ta wuce nan North, ta wuce Northern Nigeria. Duk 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 Afirka. Da haka duka godiya ƙwarai tare da addu'a. Shi ne alheri in kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko baka aikata ba, in dai kayi niyya, in Allah bai baka dama ka aikata, an baka lada. Bari mu taimaka ma 'yan uwanmu suna cikin matsala, Allah na son.
Alhaji Abdulmumin Kabir Usman ya kuma buƙace su da su linka ƙoƙarinsu wurin tabbatar da cewa sahihai kuma masu kishin 'yan ƙasa ne aka yi ma rijista a cikin ƙungiyar. Ƙarshen shi wannan rahoto kenan, Mustapha Tijjani Ɗanfuloti.